An zargi Aminu ya wallafa saƙon Twitter da bai yi wa uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daɗi ba. Labarin ɓacewar Aminu ya soma yawo ne a ƙarshen makon jiya bayan 'yan ajinsu a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa sun yi ƙorafin daina ganinsa. Kazalika iyayen Aminu sun soma bincike don neman abin da ya samu ɗansu. Aminu ɗalibi ne da ake zargin jami'an tsaro sun cafke shi da zargin cin mutuncin matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Aisha Muhammadu Buhari. Bayan ya wallafa wani saƙo a Twitter, sun baiwa BBC labarin yadda abin ya faru. Sai daga baya Aminu ya kira iyayensa a wayar salula ya shaidawa musu cewa yana hannun jami'an tsaro a Abuja bisa zargin wallafa saƙo a Twitter kan matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kabiru Koliya, wani ɗan ajinsa Al'amin ne kamar yadda suke kiransa Aminu, ya ce tare suke da abokin nasa tun shekarar farko ta karatunsu har zuwa yanzu da suke shekarar ƙarshe, inda suke karatu a sashen tsaftar muhalli. Al'amin, ɗaya daga cikin ɗalibai masu ƙwazo sosai a ajin, yana ja sosai inda sakamakonsa yake kan gaba 2.1. Tunda muka so karatu bai taɓa faɗuwa ba ko fuskantar rashin nasara a jarabawarsa, in ji Kabiru. Wani abin burgewa a tattare da shi shine son barkwanci da tsokanar mutane. Gaskiya mutum ne mai kirki, ba shi da matsala, bai taɓa samun matsala da kowa ba. Wani ɗan ajinsa Aminu kuma abokinsa Prince Ahmad Amiyoba ya jaddada kalaman Kabiru, sannan ya ƙara da cewa a ajinsu mutane sun saba da shi sosai, ana son sa, kuma yanzu haka ana ta addu'ar a sake shi don ya dawo ya rubuta jarabawarsa ta ƙarshe da za a soma a makon gobe. Iyayen matashin da jami'an tsaro suka kama sun baiwa Aisha Buhari haƙuri. Abin da ya sake kai ruwa rana tsakanin matasa da masu mulki a social media. Yanda wasu 'yan TikTok a kwanakin baya suka tsinci kansu a gidan yari bayan ɓata sunan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana zargin Aminu da wallafa saƙon Twitter wanda bai wa Aisha Buhari daɗi ba. An haifi Aminu Adamu Muhammad a shekarar 1999 a garin Azare na jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya. Matashin mai shekara 23 yana matuƙar sha'awar shiga shafukan sada zumunta domin bayyana ra'ayoyinsa, kuma wannan shine kusan abin da ke ganin ya jefa shi a cikin matsala. Aminu, wanda ake masa lakabi da Shalele, wanda ke nufin wanda ake ji da shi, kuma ya fito ne daga sananniyar zuri'a a garin. Ya yi karatun firamare a Harvard International da ke Tudun Salmanu a jihar Bauchi, sannan ya halarci sakandare Fariya Foundation Comprehensive da ke Fadamar Mada a Bauchi. Aminu yana zangon ƙarshe na karatunsa a jami'a tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, inda yake nazari kan kula da muhalli. Aminu ya wallafa a kafofin yada labarai a Najeriya sun ce ranar 8 ga watan Yuni na shekarar 2022 Aminu Muhammad ya wallafa wani sako a Twitter ɗauke da hoton matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yana mai cewa in su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi. Sai da BBC bai tabbatar da sahihancin wannan sako ba. Ƙungiyoyi sun buƙaci a saki Aminu Adamu da ake zargin Aisha Buhari ta sa an cafke shi. Iyayen Aminu Adamu Muhammad sun roƙi matar shugaban ƙasa da ta sakar musu ɗansu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, a wata sanarwa da ta fitar, ta buƙaci a gaggauta sakin Aminu. Ta ce ci gaba da riƙe matashin ba tare da shigar da ƙara ko barin lauyoyi ko 'yan uwansa sun gan shi ba ya saba da dokar ƙasar nan. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Arewa sun buƙaci a gaggauta sakin Aminu. Ƙungiyar Arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da kamen, tana mai cewa ya saba da doka kuma jami'an tsaro ba su da hurumin tsallake doka su kama Aminu a makaranta. A wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Abba Hikima ya fitar ranar Litinin, sun yi kira ga jami'an tsaro su gaggauta sakin Aminu domin ya samu damar ci gaba da karatunsa. Ƙungiyoyi da dama na ɗaiɗaikun mutane sun nuna rashin jin daɗin su kan abin da ya faru tun lokacin da labarin ya soma yawo a faɗin ƙasar Najeriya.